Madarar Dano ne suka ɗauki nauyin wannan shirin da zai zo muku.
Al'ummar Hausawa ko kuma a ce Musulmi kan aiwatar da wasu bukukuwa bisa shiga watan azumin Ramadana da aka shafe shekara da shekaru ana yi. Irin waɗannan wasanni ko kuma bukukuwa sun ƙunshi ababen nishaɗantarwa da kuma darussa ga dattawa da matasa. Tashe, wasan tada tsumi.
Salamu alaikum matan nagaro ba shawara. Jiya na yi amarya amma ba ta kwan a gida ba. Har na yi mata ɗaki amma ba ta kwan a ciki ba. Mai kwanan sauro yau gani a bayan sabara. Miji ba atamfa.
Amina!
Na'am.
Fito mu tafi tashe.
Wane tashen za mu je?
Malama, ga kuɗin toshinki.
Assalamu alaikum. Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, mun zo tashe ba tashin hankali ba, da tashin hankali ne da ba mu zo ba.
Baƙon da babu
sallama mugu ne. Assalamu alaikum. Malama, ga kuɗin toshinki.
Bankaɗa lefe na ku zuba mun, ba ni barin sallah ta wuce ni.
Malama, ga kuɗin toshinki. Bankaɗa lefe na ku zuba mini, bani barin sallah ta wuce ni. Malama, me kike ta faɗi ne? So nake na yi tarin sallah don bana kun ga kwa ba a wuce ni. Malama, ya batun tashen ne? Tashen bana ya fi na bara samu, dole ne yanzu na farawa. Malama, me kike ta faɗi ne? Tashen bana ya fi na bara samu, dole ne yanzu na farawa. Malama, me kike ta faɗi ne? Ca na ce ku taho mi yi taku, mi haka mi haka mi juyawa. Malama, kin yi sallar safe? Ban yi ba, in kun yo taku an jima ni zan yo tawa. Malama, ashe halinki yana nan? Kai, ku ƙyale ni, tashen za a yi koko tambaya kuke so ku yi min? Malama, ai duka muna so. To ku bari sai gari ya waye, tambayar ku dole in amsawa. Malama, ai daren bai zo ba.
Kalmar tashe ta samo asali ne daga kalmar tashi, ko a ce misali a tashi mutum daga bacci, ko mutum a tashe shi tsaye, ko a tashi mutum ma daga wani guri zuwa wani guri.
Wasu harfofi ne da ahalin tashen Hausawa suka haɗa shi. Musamman ma idan aka ce watan azumi ya kama na shekara, irin 10 ga azumi, za ka ga abubuwan da ake nufi da kalmar tashen harfofi ne ɗaya bayan ɗaya, idan aka harhaɗa masu suka haɗu wuri ɗaya, shi ne zai baka shin menene ma tashen da Bahaushe ya ƙirƙira.
Yara Suna shirya tashe tun kafin azumin ya zo. Da dabarunsu da wayansu za su tsara tashen da za su samu wani abu wanda za su ba da dariya ko kuma su ba da tausayi.
In ka duba kalmar tashe, ta samo tun da Bahaushe ya san abin da ake kira aure. Kamar yadda ka sani, tun a wannan lokacin aure sunnar Muhammadu Rasulullahi ta kan kama. To tun daga wannan lokacin idan aka yi kwana ɗaya, aka yi kwana na kashegari, to zai zamanto shi ita amarya za ta umarci ango akan cewa tasa ni ka je ka gaida iyayena.
Wata al'ada ce ta Malam Bahaushe wacce ta ɗauko asali tun kafin ma zuwan addinin Musulunci. Domin iyayenmu da kakanninmu sun ba mu labari akan tashe.
Mun tashi mun samu ana yin sa kakanni da iyaye, kuma har ya zo ga kawunan mu, kuma ga mu ma muka bar wa na baya da mu suna ɗan tattaɓawa, har da yake dai abun ba kamar da ba ne. Abun ya riga ya samu zamani, ya cancanja lokata, ba kamar da ba ne.
Shi tashe ba ko da wane lokaci ake yin sa ba, sai kamar lokaci irin wannan na ibada.
Wato wasan kwaikwayo ne da yara da matasa ma manya kan yi shi a watan azumin Ramadana.
Kowa zai iya yin harkarsa. In ko da azumi ne, in ko ba azumi, kaga fitina zai kawo.
Kuma yana ɗaya daga cikin wasannin kwaikwayo na Hausawa na gargajiya da suke da shi.
Saboda muna da tashe daban-daban kala-kala, kuma kowanne yana da fasalin yadda ake yin sa, kuma kowanne yana da fasalin yadda yake ba da ƙawatarwa.
Tunda za a baka daga watan Rabiul Awwal ne zuwa wani watan Rabiul Awwal ɗin nan ka yi aure. To idan ba ka yi auren nan ba, wannan waƙoƙin nan da ake lokacin da ya zamanto za a je a gaishe da iyaye lokacin da aka yi sunnar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka yi auren nan, to bari kuma a ringa kaɗa wa mutum a cikin wannan wata na wannan tashe ɗin.
Ne azumin goro, azumin ba. Sallar goro, sallar ba. Sarki ya ɗaura ɓarayi na lakwai ya kama bagware. Kama bagware, alaran liyabo. Mutan fada ga ku da bako, mun zo mu ɗaura bagwa. Bagware dare da yawa ya aza. Are da yawa ya.
To shi ne za ka ga a wannan wata na Ramadan, za ka ga goma da shi, za ka ga a ko'ina an ɗauki tuta.
Ran 9 zai je kafa tuta a bakin kasuwa ko gidan sarkin Tukurwa. In ta kwana 10 ga wata, to sai je cire tutar.
To kenan sai an randa za a fita 10 ga azumi. To a rannan idan aka haɗu gaba ɗaya, wanda suka haɗu suna da yawa, 'yan udu da 'yan sheshe da 'yan ƙwalwa da 'yan albindiki da 'yan nan mazan ƙwarai da 'yan Tudun Nufawa.
To sannan duk gari kuma kowa sai ya ɗauka a ringa yin tashe kala-kala kamar yadda ya zamanto aka saba.
Dukkanin tashe da ake yin sa, za ka ga kamar yadda muka faɗa wasan kwaikwayo ne, yana kwaikwayon wata rayuwa ce da ake yin ta a zahiri ta yau da gobe ta Bahaushe.
Muna yin tashe ne akan suna tafe da manyan muhimman abubuwa wanda idan yara suna jin kunyan faɗa wa iyayensu abu, idan lokacin azumi ya zo, kaga sun fara tashe. Idan mahaifinka yana yin abu mai kyau ko kuma mara kyau, sai ga yaro ya zo har cikin gida suna yin tashe, suna faɗa, suna ba da wannan saƙon game da iyayensu. In iyayen sun natsu, sun fahimta, sun san abin da suke nufi, sai su gyara ba tare da 'ya'yan sun je sun same su kai tsaye sun musu magana ba, kar a ce sun yi rashin kunya.
Mu sunan irin namu tashen muna yin Jatau Mai Magani.
Kogo kogo na shiga, kogon zaki na shiga, kogon damisa na shiga, balle kura 'yar ƙwallo uba.
Jatau, haka ne daftan 'yan magani, Jatau.
Dutse gada wuri na shiga, Kogon dodo na shiga, Kogon aljan na shiga, Duk na je ɗibar magani, Balle su maciji ja'iri, To iya wanne za ki sha?
Jatau. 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 Jatau.
Ko na ciki ko haihuwa, Ko na korar kishiya?
Jatau. Jatau.
Na haɗa maki magani, In na cikin nan za ki sha, A wata kya haifo 100.
Jatau. Jatau. Jatau, haka ne daftan 'yan magani, Jatau.
Malam, wanne za ka sha?
Jatau.
Ko na macijin za ka sha?
Jatau.
In na haɗa maka magani, Je yayi ma sara 100.
Jatau. Jatau.
Babu ruwan mai magani.
Jatau,
haka ne daftan 'yan magani, Jatau. Haka ne daftan 'yan magani, Jatau. Haka ne daftan 'yan magani, Jatau.
To haka za ka ɗauki duk wani tashe, idan ka ɗauke shi za ka cewa akwai wani abu a zahiri da ake kwaikwayarsa a nuna shi a cikin wannan tashe. Kuma ana yin tashen nan za ka ga yana zama kamar hanya ce ta faɗakarwa ko kuma hannunka mai sanda. Domin a cikin wasu tashen za ka ga ana kwaikwayar wani halayya wadda take ta ƙwarai ce da mutane suke yin sa, ko kuma wata mummunan hali da al'umma suke yi, a nuna mutane cewa to abin da fa kake yi, wato kifi na ganin ka mai jar koma. Wato in ka san kana abu kaza, to fa al'umma sun san kana wannan abu, kuma abun nan mai kyau ne ko kuma abun nan mara kyau ne, domin mutum ya gyara.
Ka san yana daga cikin al'ada, idan mutum ya shekara da shekaru bai yi aure ba, to idan wannan watan azumi ya tsaya, za ka ga mutanen da musamman suke shiryawa da jallo da abin kiɗa da za a buga maka da wani abin ma ruwan fatanya ne da 'yar ƙusa ake buga shi, wani kuma talle ne ake samu a rufe fatarsa, da za ka ga idan an haɗa kiɗan ya zo daidai da busa wannan shantun.
Ka duba ka ga shi kansa Malam Muhammadu Nalaku, Allah ya ji ƙansa. Ka duba ka ga yadda ya zamanto yake yin tashensa. Ya ce, "Dare da yawa, haka ma rana da yawa, 'yan samari.
Dare da yawa, haka ma rana da yawa 'yan samari.
Dare da yawa 'yan samari.
Rana da yawa
'yan samari. Dare da yawa, haka ma
rana da yawa
'yan samari. Wasa muka zo ba faɗa ba, ga baƙonku na Lako.
Wasa muka zo ba faɗa ba,
Wani gwauro ya lalace, da kare da abawa.
Gwauro ya lalace ya saci zare
ɓarawo ne. Azumin gwauro, azumin ba.
Azumi tara babu na
zaɓe, sallar gwauro, sallar ba.
Sallah tara babu
ta zaɓe. Sarki ya ɗaura ɓarayi, na Lako ya kama bagware.
Alƙali ya ɗaura ɓarayi, na Lako ya
kama bagware, alaran yabo.
Ba zaɓo shi ka ba.
Mutan fada ga ku da baƙo, mun zo mu ɗaura bagwa.
Mutan fada ba ku da baƙo, sarki bai
ɗaura bagware, dare da yawa, ya
A nan ba yana magana da mai aure ba. Duk wanda ya aure shi ya tsira daga wajen na Lako. Shi duk wanda ya aure ya zama abokinsa, haka suke. Amma duk wanda bai aure ba, to shi zai wujijjiga ya sa wa igiya ya kamo shi.
Shi ne gwauro wanda ya aure ya shika. Zamansa ɓarna ne a cikin mutane, ba shi da aure. Kuma kai ka san hakan ne, kuma ana ta yi. Ku 'yan jarida ne, kun sani, gashi nan ana ta faɗa a kafofin yaɗa labarai, an yi kaza, an yi. Duk wanda ka je aka kamo shi, sai ka ga ya taɓa aure. An yi fyaɗe, an yi menene, an yi menene, duk sai ka gani. To amma muddin aka ce ai sai mun haɗa ka da na Lako, sarkin gwauro, ai ya san haɗuwar ba daɗi za ta yi ba, saboda za a kamo shi ne, a sa masa wannan igiya da mai carbin ƙuli-ƙuli, ana wasa, a shafa masa bula, a tuɓe shi daga shi sai wando, ana yawo da shi, ana kiɗa, kuma dole, dan dole sai ya taka rawa.
Unguwa-unguwa ake bi a kama gwagware da tuzurai da gwarangwamai da ake da su a unguwanni. To saboda haka ka gani ya ce dare da yawa, haka ma rana da yawa 'yan samari, bai ce 'yan dattijai ba. A duba a gane me yake nufi. 'Yan samari, harkar ta samari ce su yi aure. Ya ce wasa muka zo ba faɗa ba, mun zo mu kama gwagware. Wasa suka zo, ba fa faɗa ba ne. Duk kakka damu don ka ga wani takobi su Ali kan yawo da sauransu suna ɗagawa, wannan duk takobin kar ya tsorata ka. Duk wani ƙatuwar tukurwa da za ka gani ta fi wannan sandan da aka naɗe in ka haska shi. Wannan sandan ga shi nan a tsakiya ta fi shi kauri. Haka ake yin ta a naɗe, inda ka san wanda za a rataye mutum, haka za a sa mata abin nan inda za a kamo kan gwagware. To amma duk da haka ya ce wasa muka zo ba faɗa ba. Wasa muka zo ba faɗa ba, mun zo mu kama gwagware. Shi kawai abin da ya zo ya kama gwagware. Azumin gwauro, azumin wofi, azumi na tara babu na zaɓe. Shi gwauro Saboda ainihin inda Allah yake so ya yi aure ya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya azumi 9, amma a cikinsa babu na zaɓe. To azumin da za ka yi kana gwarangwami kawai sai dai a kawo ma koko da ƙosai ka siya a bakin titi ka sha ruwa akan hanya, ina azumi yake wanda yake na kwanciyar hankali? Wanda da gwauro ya yi aurensa, ai ka ga yana zuwa gani zai can an ajiye wannan, nan an ajiye wannan, nan an ajiye wannan, nan an ajiye wannan. To shi ne yake cewa azumi 9 amma a ciki guda ɗaya babu na zaɓe. To in ka duba duk irin kalaman da ya zamanto yake sawa, kuma ga su da ga kuma darasi babba a cikin Na Lako.
Kuma so nake in daɗa faɗakar da su Hausawa, sakin irin waɗannan abubuwan shi yakan kawo ɗaukar wasu al'adu na daban a gargajiyance. Ba a son a tuna da su sai wannan watan azumi. Akwai ma wani watan bayan wannan da ake haɓaka kalmominmu na Hausawa ne.
Kusan wasu asalin tashe masana da yawa sun yi magana a kansa. Ana cewa tashe ya samo asali ne bayan zuwan baƙi Larabawa ƙasar Hausa. Domin duba da lokacin da ake yin tashen, za mu ga cewa ana yin tashe ne da watan azumin Ramadana. Kafin zuwan baƙi Larabawa kuwa Hausawa ba su san wani abu da ake ce masa azumi ba. Wato tashe ya samu ne a ƙasar Hausa bayan da baƙi Larabawa suka zo ƙasar Hausa, suka kawo Hausawa addinin Musulunci, kuma Hausawa suka anshi addinin Musulunci. Sai ne ake gudanar da ita wannan al'ada, ko mu ce wannan al'ada ta tashe a cikin watan azumin Ramadana.
Assalalin salamu.
Gajere ya ce ba ya son 'yar gajera.
Mai rigar azurfa.
Gajere.
Mai wandon azurfa.
Gajere.
Takalmin azurfa.
Gajere.
Mai hular azurfa.
Gajere.
Ungo tuwo a kwano.
Gajere ya ce ba ya son 'yar gajera.
Ungo miya a kwano.
Gajere ya ce ba ya son 'yar gajera.
Ungo ruwa a kwano.
Gajere ya ce ba ya son 'yar gajera.
Tun dai ba ka so na.
Gajere ya ce ba ya son 'yar gajera.
Ni fa gidan mu za ni.
Gajere ya ce ba ya son 'yar gajera. Alhaji, iye na'am.
Sai ka yi rawa a nan.
A gaban 'ya'yana.
Alhaji, Sai ka yi rawa a nan.
iye na'am. A gaban matana.
Alhaji, Sai ka yi rawa a nan.
iye na'am. A gaban jikoki.
Alhaji, Zan baka talatuwa.
iye na'am. Talatuwar ta yadda.
Alhaji, Zan baka buhun gyaɗa.
iye na'am. Amaro zan soya.
Alhaji, Zan baka 700.
iye na'am. Kanti zan buɗe.
Alhaji, Rigarka da kwarkwata.
iye na'am. Allah 'ya'yana.
Alhaji.
A sha ruwa, a sha ruwa don Allah. A sha ruwa. Masu gidan nan bacci kuke ko sallah? A sha ruwa. In bacci kuke ku tashi domin Allah. A sha ruwa. In sallan ne in kun idar kwa ba mu. A sha ruwa. A sha ruwa, a sha ruwa don Allah. A sha ruwa. Na yi mafarki, na yi mafarki uwa tana aljanna. A sha ruwa. Na yi mafarki, na yi mafarki uba yana aljanna. A sha ruwa. Can aljanna akan kujerar ƙarfe. A sha ruwa. A sha ruwa, a sha ruwa don Allah. A sha ruwa. Ranar sallah mi kwalliyar mamaki. A sha ruwa. Mi kwalliya mu je mahaukan doki. A sha ruwa. Ranar sallah kowa yana farin ciki. A sha ruwa. A sha ruwa, a sha ruwa don Allah. A sha ruwa. Ku sha ruwa, mu sha ruwa don Allah. A Sha ruwa. Matar malam ke ma muna gaishe ki. A sha ruwa. Matar malam ke.
Wannan shirin da ya zo muku Madarar Dano ne suka ɗauki nauyi.